Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskuren so, kashi na 11. Na langaɓa da kai ina faɗin Allah ya baka haƙuri. Ni ina faɗa musu ne don babu daɗi a ce ba su je ba. Ya haye ya komin. To sai me? Kar Allah ya sa su zo ɗin. Ko na ce miki ina buƙatar su ne a gurin. Allah ya baka haƙuri. Tunda ba za su zo ba ai shi kenan. Ya ja dogon tsaki, sannan ya maida wayar bayan seat, ya ci gaba da driving cike da damuwa da ɓacin rai. Lokaci zuwa lokaci ina jin yana sakin ɗan siririn tsaki. Ne dai ban ƙara ce masa komai ba. Hasali ma kwantar da kaina ne ina kallon hanya. Kafin ya jiyo babu yabo ba fallasa ya tambaye ni, kin sha maganin? Wallahi na ɗauka tashin hankalin da yake ciki zai sa ya manta, gabana ya faɗi. Da kyar na gyaɗa mishi kai ba tare da na yi magana ba. Kin tabbatar? Mm. Bai kuma ce min komai ba har bacci ya kwashe ni. Mun iske gidan cike da jama'a. Gaskiya Sufyan yana da mutanen arziki fiye da tunani, don haka baya buƙatar kalar dangi. Ban damu da rashin tarba da na samu ba, domin babu wanda ya kula ni. Na yi musu uzuri da yanayin da suke ciki ne, don haka na samu tabarma cikin 'yan gaisuwa na zauna, na yi jigum, yana ƙananan hawaye da jaka a gabana don ban san inda zan kai ta ba. Hasali ma wannan ne zuwa na na farko gidan, amma fa shi Sufiyan ya samu tarba. Dan rungume shi Umma tai tana ba shi haƙuri. Ne kam tun daga gaisuwa ko inda nake bata kalla ba. Ba ma na tunanin ta amshi gaisuwar. Bayan an rufe yaran an dawo, Sufiyan ya sa Jamila ta ɗauki jakar ta shigar da ita. Ni dai ina nan inda nake zaune. Daga su Nafisa ne babu abin da ya ƙara haɗa mu. Haka kaya shinkafa ana ta rabo. Haka aje min plate ɗaya ni da ta kusa da ni. Ga yunwa ina ji, gashi ina ganin kamar bai kamata 'ya'yan mijina su rasu kuma na kama kandama abinci ba. Kar a ce ko dan ba kai ka haife su ba, da haka na haƙura da abincin nan har wace matar ta cinye kamar mayya. Lokacin la'asar yi, na miƙe na kalli Jamila da ke ta yawo na ce zan yi sallah. Ki shiga wancan ɗakin da na kai jakarki, akwai toilet da ruwa a ciki. Na ce to. Har na wuce na kuma janyo rigarta ina faɗin Jamila, tunda muka zo ban ga Umma ba. Ta kalle ni shekeke, ta ce tana wancan ɗakin, mu je ku gaisa. Na ja ƙafa jiki babu ƙwari na bi bayanta, dan ban san irin tarbar da zan samu ba. Ina jin mutane na tambayar amarya Sufiyan ce, tana ba su amsa da eh. A haka muka shiga gurin Umma. Tana zaune cikin mutane a falo ana ta gaisuwa. Jamila ta matsa kusa da ita ta ce Nafisa ce ta ce ba ku gaisa ba. Ina jin Umma ta ce ban san sharri. Gaisuwar da muka yi da ita a lokacin da suka shigo fa. Jamila ta taɓe baki ta ce haka dai ta ce. Na rasa na har ƙasa ina faɗin ina wuni Umma. Kafin ta amsa Jamila ta ce Umma ga su Asiya sun iso. Wayyo Allah. Umma ta miƙe da sauri tare da fashewa da kuka. Gurin ta tsallake ni, na tuntsire ƙasa, da yake dama a tsugune nake. Ta yi kan Asiyan ta rungume ta tana faɗin bar kuka Asiya. Allah da ya ɗauke muku su shine zai ƙara baku wasu, bar kuka ‘yata. Mutanen falon suka ɗauki salati da jimamin tausayinta, yayin da Umma ta shige ɗaki da ita, suka bar ni murgina takaici ya hana ni tashi. Tsabar takaici da kunya ya sa na kasa tashi daga inda nake ɓangire. Har sai da wata baiwa Allah ta taɓa ni tana faɗin lafiyarki kuwa baiwa Allah, tun ɗazu kike kwance waje ɗaya. Ban iya bata amsa ba, sai dai hawayen da ke bin kumatuna. Ta taimaka min na miƙe. Kaina a ƙasa na bar ɗakin na koma can tsakar gida gurin 'yan zaman gaisuwa, zuciyata babu daɗi. Har ga Allah ba ƙaramin wulaƙanci Umma ta mun ba. Ni ce wacce ya kamata ta runguma, ta nuna soyayyarta da tausayinta, kasancewarta matar ɗanta. Ban ce ta ma Asiya ba, don ita aka ma rasuwa. Amma ni ma 'ya'yan mijina ne suka rasu, kuma zuwa na na farko ne gidan. Na kifa kaina a cinye ina hawaye, yayin da gefe ɗaya mutane ke tausaya min da jajanta min, don gani suke kuka rashin su Aira nake. Bangare ɗaya kuma yunwa ce ke nukurkusa ta. Yana ganin lokacin da Jamila ta wuce da narkekiyar kula dankare da abinci ta kai masa Asiya. Sannan ta sake fitowa ta aika yaro ya siyo mata fik ta ruwa da bombita, ta kanga ruwan zafi ta kai musu. Dan ina jin tana faɗa wata wai uwar yaran ce ta kasa cin abinci, shine Umma ta ce a ɗora mata ruwan ti. Na ya fito Jamila kamar wata almajira. Ko da yake a gidan na ga alamun ban da maraba da su, wanda da a ce ‘yan uwana sun zo, ai da na ji kunya yadda nake ta rawa kafa akan Sufiyan. Murya ƙasa ƙasa na ce Jamila, babu sauran abincin nan? Ban gane ba, ina wanda aka aje muku ɗazu? Bata ma saurare ni ba ta wuce abinta. Na bi ta da kallon mamaki. Sai na tuna lokacin da suka je gidana, babu irin rawar ƙafa da ban yi ba a kansu. Duk da dama can ba wata kunya ta cika ba. Sai gashi yanzu tana neman maida ni banza.
Sai yanzu na so mai da maganar mutane da suke cewa dangin miji ba su da mutunci. Kuma tilas Sufiyan ya ɗauki mataki. Bayan an yi magariba da Sufiyan ya shigo gidan, fuskarsa ɗauke da damuwa. Ya fito ni da hannu. Na tashi na bi bayan shi muka shiga ɗakin Jamila da yake ba mutane sosai. Daga Asiya da har yanzu ban san kamanninta ba, sai Umma, Jamila da mutum biyu da nake tunanin ‘yan uwan Asiya ne. Gefen katifar ya zauna ya janyo hannuna, ya zauna da ni a gefen shi. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba. A ruɗe ya tambaye ni lafiya? Me na kuka Nafisa? Da fara ƙin cewa komai ne, dan na tabbatar ko na faɗa ba zai ga laifin uwar shi ba, sai ma ni ya ga laifina. Sai da ya matsa min sannan na ce Umma ce, kamar bata so zuwa na ba. Na je in gaishe ta ɗazu ta hankaɗe ni na faɗi ƙasa. Amma dai bata gani ba ko? Da sauri na ce ta gani wallahi. Murna zuwa maman Sa'ira take yi shine ta min haka. Bayan ni ya kamata ta yi murna zuwa na. Cikin halin ko in kula ce gaskiya ba za ta miki haka ba da ganga. Kawai dai tsegumi ne irin naku na mata. Kuma banda abinki, ita maman Sa'ira a yanayin da take ciki, ai dole ne a tausaya mata. Dan Allah ki bar wannan magana. Na ƙara sautin kukana. Ya kalle ni ya taɓe baki, ya ce kin ci abinci kuwa? Mm. Garin yaya? Ya kafe ni da ido. A shagwaba na ce wanda aka kama mana ɗazuni da wata mata ne mai goyo kafin da ankara ta cinye. To ba sai ki magana ba Jamila ta kawo miki wani? Ai na yi mata ta nuna babu, kuma ina kallo aka shiga da abincin Ya katse ni, ƙila bata ji ba ne. Takaici ya sa ni shiru kaina a ƙasa. Ji nake kamar na kwaɓe shi. Yau da a ce shi ne mama na taima haka, wallahi sai na ɗauki mataki. Amma shi da yake bai san darajar mata ba, yana nema ya watsar da abin. Jin shi ne yana tambayar wannan abin ya fita? Me? Ya kalli cikin idona, sannan ya kalli cikina ba tare da ya ce komai ba. Nema na taɓe baki na girgiza mishi kai, na ce a'a. Ya buɗe baki da niyya ya min magana, sai ga Umma ta faɗo ɗakin tana faɗin shi ne ka zo nan ka zauna? Ina ta neman ka tun ɗazu? Ya sosa kai tare da zame hannunsa cikin nawa, ya ce mutanen sun tafi ne, kuma na leƙa ɗakin ki na ga da mutane a ciki. Ta maka mishi harara. Su waye mutanen cikin banda surukanka da matarka? Gabana ya faɗi dam. Na ɗago na kalle ta. Ko bata faɗa ba na san wa take nufi. Nan da nan kishi ya turnuƙo ni. Na buɗe baki da niyya na gyara mata zancen ko ta manta. Na tuna ta da ita tsohuwar matar shi dai da kuma tsofaffin surukan shi. Sai na tuna marin da ya faska min ranar da na zage shi. Yanzu ma yana iya cewa rashin kunya na mata. Da haka na kama bakina na kalli ƙasa, zuciyata kamar za ta fito don masifar kishi. Sai nake nadamar maganin da ban sha ba cikin ya ɓare. Da yanzu hankali na kwance, yana da yaƙinin duk bala'i duk rintsi ba zai taɓa waiwayar Asiya ba. Abin da ma ya haɗa su yanzu babu shi. Na limshe ido, yana tunanin idan har cikin bai ɓare ba aka sa ya canza magana fa. Na zaro ido ina salati a zuciyata, yayin da wani sashe na zuciya ke nutsar da ni, duk rintsi duk wuya, Sufiyan ba zai taɓa karya rantsuwar shi ba. Kun ma gaisa da su kuwa? Na tsinkaye ta, tana tambayar shi idanta a kan shi. Eh Umma, ai na gansu lokacin da suka shigo gidan. Wannan gaisuwa ce ta cikin mutane. Ka fa sani sare, abin da ya raba ka da Asiya rashin daraja iyayenta ne, don haka tashi maza ka je ka gaishe su. Ya ɓata fuska yana faɗin to amma Umma dan Allah a kawo Nafisa abinci, wai bata ci ba. Umma ta dafe baki ta ce iye, sharrin da zaki mana kenan? Na girgiza kai da sauri ina kallon shi. Bakina na rawa na ce wallahi a'a, ba haka na ce ba. To ya kika ce? Ƙarya ya miki kenan? Idan yunwa kike ji shi kika gani a gindin tukunyar? Ko dan me yasa zaki mishi magana? Ko kin fi ƙarfin ki yi min magana ne? Na yi shiru ina kallon ta. Babu abin da nake gani a ƙwayar idonta illa zallar tsana. Na lamshe ido hawa yana bin kumatuna. Kuma fa da ba haka ba ne, tana so na duk da ba can ba. Da ta ji idan na haihu zan haifo sikila ne in ɗora a ɗanta wahala shine ta tsane ni. Ba aune ba sai na ji yaron gumo ne yana faɗin ba kya ji ana miki magana? Ban ji ba wallahi. Jikina har rawa yake. Umma ta raka min tsawa ta ce cewa ne ki tashi maza ki je ki taya Jamila ku kawar da tsakar gidan. Sannan ku ɗora mana tuwo an cinye abincin gidan. Idan an gama kya ci. Na kalle shi na yi raurau da ido. Yana jiran ya faɗa mata bana jin daɗi laulayi nake. Dan da ai cikin bai fita ba. Kuma ya san jikina babu ƙwari. Dan Allah ya sani ba zan iya wannan wahala ba. Bare ma yadda tsakar gidan yayi kaca-kaca. Na ja siririn tsaki a zuciyata dan ban isa in yi shi a fili ba. Mutum na zuwa gidan surukai ana tattalin shi, amma ni ana nema a ɗaura min bala'i. Tashi mana, na ji shi yana faɗi a tausashe. Zan yi magana ya katse ni. Umma ce ke miki magana ba wata ba. Ki tashi ki yi abin da ta ce. A haka na miƙe jikina a sanye na fita. Na iske tsakar gidan sai ka ce na mahaukata. Jamila na gani ta ɗauki hijabi tana faɗin Umma, Daddawarmu ta ƙare, bara na je na amso da kaina. Umma ta ce, to, ai ga Nafisa nan sai ta ci gaba kafin ki dawo. Ta fice, Umma kuma ta shige ɗakinta inda aka aje sarauniya. Wallahi da ba ‘'ya'yanta ne suka rasu ba, sai dai ta fito mu yi tare. Yana kallo Sufiyan ya shige shi ma don gaisawa da su. Na tattare kwanukan da tabarmi, sannan na share tsakar gidan tas. Na hau wanke-wanke sai ka ce baiwa. Kuma har na gama Jamila bata dawo ba. Dama raina ya bani wallahi guduwa tai. Na sami gefe guda na zauna ina yunƙurin amai, don ina riƙewa har na soma sheƙa shi, wanda kakarin ya janyo hankulansu. Sufiyan ya kama ni yana min sannu, yayin da Umma ke mana kallon tuhuma. Ya taimaka min bayan na kuskure bakina ya kai ni ɗakin Jamila. Ta kuwa bi bayan mu tana tambayar, aman menene Sufiyan? Kar ka ce min wannan yarinya ciki ne da ita. Ta cuno ni da baki. Ya san ne kai na faɗin, eh Umma. Ta hau tafa hannuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin ba cewa aka yi sikila za ta haifa maka ba? Kanka ɗaya kuwa Sufiyan, da za ka yi ta haihu ta ɗora maka wahalar duniya? Wahalar da ba a taɓa warkewa? To bari ka ji, wallahi haihuwar sikila asara ce. Haka za ka yi ta kashe kuɗinka a banza, ƙarshe su mutu su barka wayan. Jikina ya soma rawa, na zuba mata ido har ta kai aya. Sannan na kalli Sufiyan ina sauraron ya faɗa mata haihuwar sikila ba nawa ba ne ni kaɗai, kuma ni ma ba sikila bace. Amma sai na ji yayi shiru kanshi a ƙasa. Ta daka mishi tsawa. Kamun shiru! Ka shirya a tatike ka tsaf, ƙarshe a mutu a barka babu wan babu ƙanan? Cikin inda inda ya ce, ai shi yasa muka yanke shawarar za mu zubar da cikin. Tare ka uban Salati. Shi ne mafita? Idan an zubar gobe kuma wani za ta sake ƙunsa ba? Sufiyan, wannan ba matar da zaka zauna da ita ba ce. Lafiyayya kake buƙata kamar Asiya, kana dai ganin abin da ya faru. Cikin kuka na katse ta. Lafiya ta lau Umma, ni da Sufiyan duka AS ne. Idan mun haifi kwab ya bige min baki, yana aika min da wani mummunan kallo. Cikin ɓacin rai ce, tana magana kina magana don baki da kunya Nafisa. Ko kin manta da Umma ce a gabanki? Umma ta ce, bar ta ta yi Sufiyan, ai ba ni na haife ta ba. Ko biki haife ta ba ai kin haifi mijinta take aure, kuma dole ne ta daraja ki wallahi. Ya ba ta amsa yana kumfar baki. Ban ce komai ba, illa da kaina da na ƙasa hawa yana bin kumatuna. Na tabbatar idan na sake magana babu abin da zai hana Sufiyan ya tsinka min mari. Ƙarshe ma ina iya yin ta bakin aure na. Yana tsaye Umma ta gama balbalin bala'inta, sannan ta juya ta wuce abinta kamar za ta tashi sama. A zatona bayan ta fita zai rungumo ni ya bani haƙurin abin da ta min, dan na tabbatar shi ma ba ta sa ran shi hakan ta faru ba. Amma ina, sai jin shi ne yana faɗin, this is my last warning. Kar ki sake mahaifiyata tana magana kina yi. Ba zan jure ba Nafisa. Zan iya rayuwa babu ke, amma ba zan iya rayuwa babu ita ba. Muddin tana numfashi a doron duniya. Ya bi bayan ta ransa a ɓace har da tukuicin tsaki. Sai na ji hawaye wani na bin wani, yayin da abin da na yi wa mahaifiyata ya dawo min fil. Wato ya kamata na gane muhimmancin mahaifiyata daga Sufiyan, amma kuskuren so ya hana na ga hakan. Na yi zaman dirshan kamar wacce aka kashe wa iyaye. Kafin na yunƙura da kyan na janyo wayata, na yi dalin lambar mama. Na mata kira ya fi 10 bata ɗauka ba, kuma na san ta gani. Na lashe leɓena tare da tura mata guntun message. Don Allah ki yi haƙuri da abin da na miki, ki yafe min mama. Sannan na sake kira. Nan ma dai bata ɗauka ba. Na kira nan Tima, shi ma shegiyar yarinyar nan take ɗauka. Dama na gama fahimtar ba ta ƙaunata ga ina mutunci da uwata. Na ja tsaki na koma na zauna, yayin da maganganun Umma suka sake damun a ƙwaƙwalwa. Har ga Allah na rasa wace irin al'umma ce muke ciki, da duk abin da ya faru mace ne ke da laifi, in dai ta ɓangaren aure ne. Wannan ma da muka tare muka aikata da sanin mu, mu 'yan zamani kenan, laifina ne duk abin da ya biyo baya. Me yasa ba za a ga laifin Sufiyan ba? Bayan shi ne ya encouraging ɗina da mai auren saboda muna son juna. Iska na wahal da mai kayan kara. Muryar Jamila ta daki dodon kunne na. Na ɗago na kalle ta. Ta ɗage kai sama tana taunar cingan, yayin da ta tsuguna a gabana ta ce shi fa haka yake. Abin da ya raba shi da Asiya kenan. Akan wacce ‘yar tsohuwar babu abin da ba zai iya ba, saboda ta wahala a renansu har ya kawo inda yake yanzu. Idan kina son zaman lafiya ki riƙe mishi uwa. Wato shi ya san darajar tashi uwar, ni ce ban san ta ba. Ni ba sai nake ganin wallahi kamar asiri Asiya da Umma suka mishi dan su kuntata min. Na yi kwafa na koma na kwanta. Washe gari na ga ko irin kulawan nan ban samu ba. Sai wani ɗaure-ɗaure yake. Sai na ji din na damu. Gashi koko suka dama, ni kuma bana sha'awar shan shi. Ina buƙatar wani abin daban. Bayan mun gama wanke-wanke na koma ɗaki na kira wayar shi. Ciki ciki ya amsa gaisuwa ta. Ban wani damu ba, saboda fushin shi ɗaga min hankali yake. Da kwantar da murya na ce, I'm so sorry my love. Sorry for yourself.
Ya faɗi a daƙile. Na shagwaɓe murya. Cikin salon da na san yana rikita shi na ce, ni dai dan Allah ka yafe min, na amshi laifina. Shi ma ya kwantar da murya ce, it's okay, amma kin san ba ni kika yi wa laifi ba ko? Bisa tilas na ce, to ki je ki bata haƙuri, kin ji ko? Na limshe idona. San ban ga laifina ba, amma da yake ina buƙatar kan mijina, dole ne abin da ya ce. Cikin sanyin jiki na ce, to, amma kai ka haƙura ko? Dama ba na fushi da ke, ke ma kin san ba zan iya ba. Ya faɗa a tausashe. Na murmusa, na sani Sufiyan. Kin ci abinci? Na girgiza kai kamar yana kallo na. Mm. Why? Ba na son shan koko ne. Ok, dama Umma ta kira ni wai Asiya ba za ta sha ba. Zan je in samo mata abin breakfast, sai in tawo miki da shi ke ma. Me kike so? Wani bakin ciki ya taso ya tarnike ni. Wai Asiya. Dan me komai sai ta danganta mijina da ita? Baki faɗa min me kike so ba. Na ƙoshi. Sai na ji ya kwashe da dariya yana faɗin, baby na ana kishi. Na zamɓara baki kamar yana gabana. Duk da ina da 100% sure ba zai taɓa mai da Asiya ba, amma dai ina jin haushinta. Baby na, da kyar na haɗe malolan baƙin ciki na amsa. Ki manta alƙawarin da na miki? Ke kaɗai za ki mallaki Sufiyan har abada. Ko kin manta? Ban manta ba. To don me za ki rinƙa ɓata ranki akan abin da kika san ba zai taɓa faruwa ba? Kina ji na ko? Dan Allah ki bar ta da hankalinki. Sufiyan naki ne ke kaɗai, muddin za ki min abin da nake so. Daga ke babu ƙari. Idan na ce muku ban ƙosa mu koma gidanmu ba, wallahi na yi ƙarya. Domin yadda ka san baiwa haka Umma ta maida ni. Kowane aikin wahala kaji an ce a kaiwa matar Sufiyan da Jamila. A ƙarshe kuma Jamila zamewa take ta barni da wahala. Gashi ban isa na ce a'a ba. Hasali ma duk abin da Umman ta ce ya zauna. Don wata irin ƙauna da girmamawa Sufiyan yake mata. Ko musu bai bani damar yi ba. Don wallahi na san idan na kuskura na soma, tsab zan sha maruka idan ma ban yi ta bakin aure na ba. Ƙiri-ƙiri Umma take nuna min haihuwa da ni wahala ne. Ni ban san uban da ya ce mata ni ba lafiyayya ba ce. Ni ba sikila ba ce, amma ta bi ta ishe ni sikila zan haifa. Har ranar daren da za mu koma ban ga Asiya ba, sai ka ce wata 'yar sarki. Uban komai sai an yi mata. Sannan ni ban isa na shiga ɗakin umman ba, bari in ce za mu haɗu da ita. Bayan magariba Jamila ta shigo ɗauke da kayan wanki a cikin bokiti. Ta aje a gabana tana faɗin, Umma ta ce idan Allah ki ɗan saba a Asiya waɗannan kayan, gobe ita ma za ta juya. Cike da mamaki na maimaita, Asiya. Eh, ta gyaɗa kai. ‘Yan kayanta ne kala uku sai hijabai. Kin san bata zo da kaya masu yawa ba, babu wanda za ta saka gobe. Wata uwar ashar na mulmulo na auna a zuciyata, dan ba zai yi in yi a fili ba. Na gyara zamana ina kallon ta cike da takaici. Lokacin da ta ɗauki hijabinta tana faɗin, ki fara yanzu, ni zan je in siyo haifu a sa a farin hijabin. Na ɗauke kai kamar ban ji ba, yayin da ta fice bayan ta ƙara turo min bokitin gabana. Tana fita na auna ashar a fili. Wallahi ban ga ta inda zan makishiya wanki ba. Ba ma zai yiwu ba. Na koma na kwanta ina saƙa da warwara yayin da nake nema kaina mafita. Dan ban dai isa in ce ba zan yi ba kai tsaye, kuma bana jin ko sama da ƙasa za su haɗu zan iya wanke kayan nan. Dan har ga Allah, duk da Sufiyan ya min alƙawarin ba za ta taɓa dawowa ba, zai rayu da ni ni kaɗai, ina matuƙar kishinta. Bare ma da na ga yadda umman ke nuna fifiko a tsakaninmu. Wayata na janyo na kira Fannata. Yana jin gurinta kawai zan samu shawara. Duk da ita ma har yanzu haushin rashin zuwanta bai banni ba. Sai da ta katse tukunna ta kira. Bayan mun gaisa take tambaya ya ƙarin haƙuri. Mun gode Allah. Allah ya sa masu ceto ne. Na amsa da amin, sannan na ci gaba da faɗin, kin san wani abu? A'a, sai kin faɗa. Shawara zaki bani dan Allah. Cikin halin ko in kula ta ce, to Allah ya sa ba ta masu aure ba ce. Ban damu ba na ci gaba da faɗin, kin san uwar yaran nan ta zo, tsohuwar matar Sufiyan. To wallahi yadda uwar shi ke min abu ya ɓaci Fannata. San ba ta ƙaunata. Ta fi ƙaunar wacce a yanzu ma ba sa tare da ɗanta. Fannata ta ce, ai da yake uwar shi ce, ita ta haife shi, ki yi haƙuri komai zai wuce. Na girgiza kai haɗi da cije leɓe na na sama. Yana faɗin, ba za ki gane ba Fannata. Saboda fa tsabagen rainin wayo, yanzu fa wankin ta wai aka kamun na mata, ita tana kwance kamar 'yar sarki. To ya zaki Nafisa, dole ki yi haƙuri, Allah ya ƙara muku zaman lafiya da mijinki. Cike da mamaki na ce, kina nufin in yi wankin wai? To ni na isa in ce karki? Aure fa kike, ki yi saboda darajar aurenki. Ta yanke wayarta, sai na ji ta kuma haɗa min zafi, kamar fa baƙar magana ta yaɓa min. Na ja siririn tsaki, na koma na kwanta ina saƙa da warwara. Yana kwance Jamila ta dawo, a zatanta na gama wankin.
Na kalli agogon wayata na ga kusan minti 45 da fitarta. Na taɓe baki ne kamar bacci nake. Ta kalli kayan wankin sannan ta kalle ni cike da gadara ta ce, "Wai biki fara wankin ba?" Daga kwancen na amsa, "Eh." "To ki tashi ki, zan tattara ɗakin." "Ki bar ɗakin na tattara, ba na jin daɗin jikina. Ba zan iya wanki ba gaskiya. Kuma ita Asiyan me ya same ta da ba za ta fito ta wanke kayanta ba?" Ta buɗe baki ta ce, "Amma dai Nafisa baki da imani. Matan nan ta rasa ‘'ya'yanta har uku, sannan ki ce ta fito ta yi wanki a kwana na 7?" Na watsa mata harara. "To ai ke saki mata, ni kan bana jin zan iya wanki yanzu, kaina ne ke ciwo." Ta kalle ni sheƙeƙe, ta karkace kai tana faɗin, "To bari an faɗa uwar mijinki, ai aikin nata ne." Ta juya ta fice tana huci, yayin da na koma na kwanta zuciya tana a zalzala. Tabɗija, alo tsiya alo danja. Wai, abokan hira, da akwai ƙura fa. Wai shin idan ke ce za ki wanke kayan nan? Kuna ganin cewa Nafisa za ta wanke kayan nan? Me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.